Shin kun san irin tsananin baƙar wahalar da ƙasar Nijar ta sha a kwanakin baya akan matsalar fetur? To yanzu bari ku ji irin matakan da shugaban ƙasar, wato General Abdurrahman Tchiani, ya ɗauka. Zan so a ce shugaban ƙasa ta da kuma shugaban kowace ƙasa da ke Afirka ya ɗauki irin waɗannan matakan, babu bambanci tsakanin farar fata da kuma baƙar fata a wajen albashi ko kuma mataki. To a ƙarshe dai, daga wace ƙasa kake kallon wannan rahoton? Shin kana fatan a ce shugaban ƙasar ka ya zama mai tsauri ko kuma mai ra'ayi irin wannan domin goben 'yan
Tofa, ga waɗanda ba su taɓa ganin bidiyon da aka yi kuɗin ƙasar Burkina Faso ba, wannan shine bidiyon da soji suka yi sanarwarsu na tabbacin cewar sun kawar da Damiba daga kan kujerarsa ta shugabancin Burkina Faso saboda dalilan da suka kama na rashin mai da hankali kan ci gaban Burkina Faso da kuma al'amuran al'umma da kuma tsare-tsaren da ya kamata a ɗora Burkina Faso a kai, amma dai ba a ɗora ta ba. Katsam sai suka sanar da cewar Ibrahim Traore zai zama shugaba. Ga bidiyon nan, ku ci gaba da saurara.
Vaillant peuple du Burkina, les actions du lieutenant-colonel Damiba nous ont progressivement convaincus que ses ambitions s'écartent largement de notre idéal commun. Nous avons assisté à une restauration au forceps d'un ordre ancien par des actes de nature à remettre en cause l'indépendance de la justice et à créer des précédents.
Wato a wannan ranar ne zan iya cewa farin cikin Burkina Faso ya dawo, kuma a wannan ranar ne aka sake haihuwar sabuwar Burkina Faso, kuma wannan shine hukuncin da soja suka yi wanda ya fi zama mafi dacewa. Menene ra'ayinku dangane da wannan bidiyon, kuma wannan fata kuke wa shugaban ƙasa Ibrahim Traore?
Ku zo ku taya ni ganin yadda sojojin Najeriya suka baza mana capacity alaji, suka kare mana mutunci a Jamhuriyar Kamaru wajen gudanar da taron cika shekara 53 anniversary a Jamhuriyar Kamaru wanda aka gabatar a jiya nan. To an dai gabatar da wannan taron a jiya ne a Jamhuriyar Kamaru, inda ƙasashen duniya da dama, musamman ƙasashenmu na Afirka, suka je suka baje koli, suka yi wasanni da parade. Hatta za ka ga shugabannin ƙasa sun je, irin su shugaban ƙasar Benin da kuma Chief of Defense na Najeriya, wato Christopher Musa, da sun halarci taron inda aka gabatar da gagarumin taro. A ya sojojin Najeriya suna zauwa suka gabatar da parade nasu, aka yi ta salute nasu, guri ya hargitse da shewa da salute nasu. Ayya, Najeriya Army, ba a yi sai da ku, kun cancanci yabo in dai a je waje a nemo suna ne. God bless Nigeria Army. Allah ya taimaki Nigeria Army, Allah ya taimaki ƙasashen mu na Afirka gaba ɗaya. To an dai gabatar da tare ne abin da ya shafi matsalar tsaro da kuma abin da ya addabi ƙasashen Sahel da ma ƙasashen Afirka gabaki ɗaya. To Allah ya mana maganin matsalar tsaron da ta addabe mu Najeriya da Nijar da ma sauran ƙasashe. Wassalamu alaikum.